Nufin ƙasar America ta ce za ta yi abu kuma ta dakata? Ai ko da ce za ta dakata, yadda Jamhuriyar Musulunci ta san su, ita ba za ta dakata ba. To jama'a, fa yanzu ne za a fara faɗa. Wallahi da duk wasan yara aka yi. Yanzu ne za a yi asalin mutuwar, yanzu ne za a yi asalin yaƙin, yanzu ne za a yi asalin masifar. Sai dai bi ta addu'a, Ubangiji Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara. Jama'a, sojojin American ƙwaya 8,000 ne aka fara turo su bakin bododi na bakin bododin Jamhuriyar Musulunci da kuma da sauran bododin su. A yanzu haka ƙwaya 8,000 sun fara sauka. A yanzu haka magana nake muku, boda ta farko shine tsakanin Iraki da Jamhuriyar Musulunci, ana nan ana sauke sojoji ƙwaya 3,000. Tsakanin Azerbaijan da Jamhuriyar Musulunci, ana nan ana sauke sojoji ƙwaya 4,000. Tsakanin Pakistan da Jamhuriyar Musulunci, ana nan ana sauke sojoji ƙwaya 5,000. Tsakanin bododin nan dai gabaki da an raba su, an ce ƙwaya 8,000 ne za su fara tafiya, daga baya kuma a fara tura sojoji 100,000 aka ware wanda za su yi wannan yaƙin. Jamhuriyar Musulunci ta ce ta share shekara 40 tana jiran wannan ranar, wato sojojinsu, kuma su suke jira. Yanzu haka suna nan a shirye, kuma yanzu ne za a yi ƙazamiyar mutuwa, yanzu ne za a ɗaga ƙasar American sama a nuna Allah a jefar da ita. Wai ta yaya za a yi su bar Jamhuriyar Musulunci ne? Ai yanzu fa ba maganar wai kafuwar ƙasar mamaya ake ba, ita kanta ƙasar American ɗin da ta zo ta yi kaka gida ɗin neman koranta ake yi. To kuna nufin cewa American ko za ta ƙara sojojinta ko za ta ƙara makamanta, ba sai dai inda ƙarfinta ya ƙare ba? To sai dai kuma mu dage da addu'a, yadda suke ɗaukan kansu Allah, Allah ya nuna musu su ba Allah ba ne, shine Allah. Yadda suke ɗaukan cewa za su iya kashewa, za su iya raya, Allah ya nuna musu cewa shine mai rayawa kuma shine mai kashewa. Addu'a ta farko shine mu sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a. A yanzu haka yanzu ne aka fara faɗa, yanzu ne aka fara game ɗin, yanzu ne za a yi faɗan. Wallahi da duk wasan yara ake yi. Yanzu ne za a yi asalin mutuwar, kuma yanzu ne Jamhuriyar Musulunci za ta fito da asalinta da haƙiƙaninta kuma da ƙarfinta. Wallahi sun fara tura sojojinsu, amma za ku ga yadda za a ebi gawawwaki, za ku ga yadda za a ebi mutuwa, za ku ga yadda za a yi bala'i, saboda ban santa ba. Kuma Jamhuriyar Musulunci ƙasa ce wanda a duniya ba ta wuce ba su da yawa masu irin wannan tsarin yankin. Dutsuna ne kuma ga baki ɗaya dutsunan ta a rarike suke, kuma sojoji ne. Za ku ga yadda ake iban su kaman ba za ma su ga da wanda suke faɗa wa bi iznillah. Amma fa kar mu manta da addu'a. A yanzu haka suna nan suna zibge sojojinsu, suna ta sauke su, suna ta sauke sojoji a yanzu haka. Kuma dakarunmu suna nan suna jiran su, sun musu kwantan bauna. Za a yi mutuwar da ba a taɓa yi ba, za a yi mutuwar da American za ta yi asarar da ba taɓa yi ba. Ba za ta taɓa yadda ta tafi ba, tunda ba maganar ƙasar mamaya ake yi, bar ma maganar kafuwarta, ita kan daman babu ita, ita kanta American ɗin koranta ake. To sun haɗa kai da munafukan ƙasashen Larabawa, za su ba da kowane irin taimako, za su ɗauki hayan kowane irin sojoji. In American za ta yi asarar sojoji miliyan 10, to za ta yi asarar su a Jamhuriyar Musulunci ne, ba za ta taɓa karɓar muradin Jamhuriyar Musulunci ba. Ita ma kuma Jamhuriyar Musulunci ba za ta taɓa karɓar muradin su ba. Saboda haka mu al'ummar musulmi ba abin da ya rage mana in ba addu'a ba. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, ya haɗa da su. To alhamdulillah jama'a, jiya dakarun Mai Nasara sun yi fatattakar da suka daɗe ba su yi irin ta ba. Wato jiya ƙasar mamaya, saboda ta ga irin mugu-mugun hare-haren da dakarun Mai Nasara suke mata a bakin bodar Labana, da kuma irin missile missile ɗin, da kuma irin kashe-kashen da aka dinga gwabzawa na rashin sojojinsu, jiya dai suka yi kundin bala. Suka haɗa tankokin yaƙi sama da guda 100, suka haɗa sojoji sama da guda 2,000, bayan wanda ake fafatawa da su a bakin boda fa, suka yunkura suka kutsa a wasu ƙauyuka, wato wasu garuruwa guda biyu a kudancin Lebanon, wanda suke da yaƙinin cewa duk wannan har-haren a wannan garin ake kawo musu. Duk wannan har-haren a wannan garin ake kawo musu. Kuma sannan za su je su yi ta bambamin wuta ta sama, su yi ta bambamin wuta ta sama, amma kuma duk da haka missile ɗin da har-haren ƙara ƙaruwa yake yi. Sun rasa ta ina abin yake fitowa. To fa jiya suka yi shahadar guda, suka haɗa tankoki sama da 100, suka haɗa sojoji sama da 2,000, suka kutsa suka shiga wannan ƙauyukan guda biyu. Sai da aka bar su suka shiga, wallahi babu tanka ɗaya da ta fita, babu soja ɗaya da ya dawo a wannan garin. Wato daren jiya an yi wa ƙasar mamaya ɓannar da aka daɗe ba a yi mata ba. A ƙasar mamaya bata daddara ba, ta ƙara haɗa tankokin yaƙi sama da 200, ta tura sojoji sama da wanda ta tura a yanzu, su ma sai da aka bari suka shiga. Wato jiya so ta yi ita dai kawai a yi ta ta ƙare a jiya da daddare. Wannan har-haren da wannan riƙe su da aka yi a bakin bodan da wannan kashe-kashe ɗin ya ƙare, suka ƙara haɗa tankoki 200 da sojoji sama da wanda suka tura a farko. Bayan su ma sai da aka bari suka shiga, nan ma babu soja ɗaya da tanka ɗaya da ta dawo. Babu soja ɗaya tanka ɗaya da ta dawo. Maganar jiragen sama masu iban gawawwaki kan babu jirgi ɗaya Da ya je wannan sararin samaniya, yana zuwa sai dai a sauke shi. Jiya Allah kaɗai ya san irin jiragen sama mai saukan angulu wanda aka sauke masu iban gawaki, wanda aka sauke a wannan ƙauyukan guda biyu na kudancin Labanan kenan. Sannan kuma wa'annan ɗin da basu dawo ba, aka sake tura wata tawaga ta ceto. Su ma da suka je sai tsintan kan suka yi a lahira, su ma babu wanda suka dawo. Wato sojojin da suka samu suka tsira suka dawo da kafarsu, su ba cewa suka yi wallahi da fatalwa suke yaƙi ba da ɗan adam ba. Sun ce su dai wallahi ba sa ganin komai, sai dai su ji kawai an saukar bama-bamai ko kuma saukar mulka a jikinsu, ko kuma su ga an musu saranda ga baki ɗaya an tafi da su. Jiya wanda aka kama ba a san iya adadin wanda aka kama da su aka shiga da su ƙarƙashin ƙasa ba a wannan ƙauyukan garuruwan guda biyu wanda suka ce suke da yaƙinin cewa duk hare-haren a wannan garin ake kai musu. Jiya banda wanda aka kashe, ba a san iya adadin wanda aka kama aka yi garkuwa da su ba. Yanzu haka sun tabbatar da cewa su ba da ɗan adam suke ai yaƙi ba, su fa da fatalwa suke yaƙi. Kuma wallahi ba kowa ba ne, Rudwan ne, wato Jindillah Rudwan, wanda su sai ta ɓaci ake fito da su, kuma yanzu sun fito. Yanzu dai wannan ƙauyukan guda biyu sun zama makabarta, wato sun zama kwata ta jinin, wato ta jinin Yahudawa. Ba dama a je a ɗauko su, kuma ba dama a je a cece su, kuma babu yanda za a yi a shiga, kuma suna nan suna jira. Hakan fa bai hana ana nan ana fafatawa fa, mizali sauka yake, mamaya suke yi. Saboda haka a ci gaba da addu'a, kuma a sa dakarun mai nasara a cikin addu'a. Suna ƙoƙarin da ina tunanin cewa tun da aka kirkire su ba su taɓa yin wannan kai ko yaƙin kwana 9 da suka yi da su da ƙasar mamaya, yaƙin farko, wallahi ba su yi ƙoƙarin da suka yi a wannan karan ba. Wato wani kullun ƙara wani ƙarfi suke, kullun fito da wasu sabbin makamai suke, kullun ƙara rusa kai. Ko iya dakarun mai nasara aka bari, sai sun ƙarar da sojojin ƙasar mamaya. Ita kuma jamhuriyar musulunci, ita kuma sai ta ƙarar da su ta sama. Wannan takun da wannan tsarin yayi daidai. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita kansu. Ba zan sa bidiyo ba saboda za su iya rufe min akan.
Duniya ba za ta taɓa jin daɗin farkawar Nijar ba. Mutane da yawa suna raina ƙasar Nijar. Bari in ba ku wani bayanan sirri a kanta. Nijar tana da wani makamashi da yake ɓoye a ƙarƙashin ƙasa, wanda ƙwayarsa guda ɗaya ta fi dubbannin litar fetur amfani da kuma ƙarfi. Ana kiransa da suna uranium. Idan fa har kuna ganin Nijar a matsayin ƙasa ce ta Sahara, to lalle sam ba kuma fara nazarin yadda Turawan nan suke tsoron wannan abin da yake binne a ƙarƙashin ƙafafunku ba. Nijar fa ita ce take samar da 5% na uranium wanda duniya take amfani da shi gaba ɗaya. Kuma a Afirka ita ce uwa uba wajen samar da wannan makamashin. Idan har Nijar za ta iya sarrafa wannan sinadarin zuwa matakin da ake kira weapons grade, to lalle fa Nijar za ta iya ƙera makaman ƙare dangi, wato nukiliya, waɗanda suka fi na Rasha, Amerika da China dukka idan aka haɗa su a guri ɗaya. Babban abin da ya kamata ku tambayi kanku shine, me yasa ake kwashe wannan dutsen ana kai shi Turai domin ba su wuta, amma kai mai bayarwar kana zaune a duhu? Wannan samsam ba zallan rashin sani ba ne ko rashin ilimi. Amerika fa da Faransa sun san cewa uranium ɗin Nijar shine sirrin zama super power. Idan har Nijar ta mallaki fasahar enrichment, to babu wata ƙasa da ta isa ta daka mata tsawa a duniya. Wannan sinadarin fa ba fetur ba ne, makamashi ne na alpha da beta radiation wanda yake da ikon gina duniya ko kuma ya shafe ta daga taswira. A nan ne ma fa kuma Iran take zama abin mamaki ga duniya. Ta yaya Iran wadda take a cikin takunkumi take iya sarrafa nata uranium ɗin har ya zo ya kai matakin 60 enrichment?